Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je 'yan arewa ba za su zaɓi Peter Obi ba, in ji Ali Modu Sheriff. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Borno kuma jigo a jam'iyyar APC Ali Modu Sheriff ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party a zaɓen 2023 Peter Obi ba zai samu goyon baya masu kaɗa kuri'u a arewa ba a zaɓen 2027. Sharif ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Channel Television, inda ya ce halin siyasar Arewa ya sauya idan aka kwatanta da zaɓen 2027. Ya kuma yi watsi da damar Atiku Abubakar a zaɓen 2027, yana mai cewa ya kamata shugabancin ƙasa ya ci gaba da kasancewa a kudancin Najeriya har zuwa 2031 bisa tsarin karɓa-karɓan mulki. Game da matsalar tsaro, Sharif ya kare gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai cewa matsalar ta daɗe kafin hawansa mulki, kuma gwamnatinsa na ɗaukar matakan magance ta, ciki har da yunkurin samar da 'yan sandan jihohi. Sharif ya kuma bayyana kwarin gwiwansa cewa shugaba Tinubu zai sake lashe zaɓe. A wani hannu kuma, ku ji ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya murabus ko kuma ya hakura da neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027, yana mai zargin sa da gazawa wajen magance matsalar tsaro ko kuma nuna rashin tausayi ga waɗanda abin ya shafa. Obi ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar bayan ziyararsa ga gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde dangane da ci gaba da tsare ɗaliban makaranta da aka sace fiye da kwanaki 50 da suka gabata. Ya ce gwamnatin tarayya ta gaza wajen tunkarar matsalar tsaro, yana mai cewa abin mamaki ne cewa shugaba Tinubu bai kira gwamna Makinde ba domin jajanta masa ko tattaunawa batun sace ɗaliban. Obi ya kwatanta lamarin da sace 'yan matan Chibok a shekarar 2014, inda ya tuna cewa Tinubu na cikin waɗanda suka soki tsohon shugaba Goodluck Jonathan saboda jinkiri da ya yi kafin ya tuntuɓi gwamnatin jihar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.